Sunana Lawal Audi 'Yar'aduwa, wanda aka fi sani da suna Lawal Ɗan Ade, kakaki na biyu na jam'iyyar PDP ta jiha. Abin dalilin da ya sanya muka gayyato ku don mu yi maku wani ɗan ƙaramin bayani kan abubuwan da ke faruwa a jam'iyyarmu a nan Katsina State. Kwana-kwanan nan akwai wani bawan Allah wanda ake kira Sanata Tsauri, wanda muka anshi takarda daga local government, su kuma ward ɗin shi suka kai ma local government. Ward ɗin shi ta suspending ɗin shi, wato ta kore shi na zuwa wani ƙayyadajjen lokaci kan bisa ga laifuffuka da ya yi. Su kuma a ward ɗin ba su yi haka ba sai bisa dalilai. A constitution na jam'iyya ya ba su damar yin haka, wato sun yi amfani da article 5 ɗaya cikin baka, da shi suka yi amfani kan laifin da ya yi. Idan laifin ya yi ya tabbata, to za a yi abin da za a yi. Dalilin da ya sanya muka kirawo ku domin mu gaya muku, mu a nan jiha mun anshi takardarsu, muna ansar takardarsu sai muka kafa kwamiti wanda zai zo ya kirawo shi, ya zo a tattauna dalilin da ya sanya aka kore shi, abubuwan da ake zargin shi shin tabbatacci ne ko ba tabbatacci ba ne. In sun tabbata, akwai doka. In kuma ya zamanto ya canza al'amarin shi, ya yi ma jam'iyya biyayya, to wannan duk dai abin da doka ta ba da za a yi. Ga takardar nan yanzu wadda zan gabatar a gare ku. An zarge shi da laifi guda uku. Laifukan nan guda uku, cikinsu akwai anti-party, da anti-party da kuma zagin shugabannin jam'iyya da manya-manyan jam'iyya da kuma haddasa rikici a cikin jiha na jam'iyya. Ta wane ɓangare ne ya zagi jam'iyya? Kwanan nan ya yi clip a bidiyo, ya zama viral, ya an same shi yana zagin ita kanta jam'iyya, yana zagin shi kanshi shugaban jam'iyya Damagun da sauran mutane. Wannan sun yayi tsammani irin lokacin da suke mulki ne suna raina jagorancin jam'iyya, su yi mata yanda suka yi, su ci kashi. To wannan lokacin abun ya canza, mun samu shugabanni masu discipline, musamman shi a matsayin shi na tsohon sanata, a matsayin shi na tsohon national secretary na jam'iyyar PDP, nake ganin bai kamata ya yi abubuwan da ya yi ba. Menene a laifin na farko wanda na yi magana? Zagin shugabanni. Shi wannan shugaban da ya zaga, ina tabbata maku har ga Allah, baccin shi jajirtacce ne, kuma exco ɗin national gaba ɗaya jajirtattu ne, da baya cikin jam'iyyar yanzu da zai wannan. To saboda riƙewa suka yi, suka jajirce, suka riƙe jam'iyyar bisa ga gaskiya, bisa ga adalci, bisa ga suna nemo hanyar da za su bi su jam'iyyar nan ta zauna lafiya, ba su wannan jiha yau, ba su wannan jiha gobe, ba su jibi, har ta kai ga an kai zaɓe, aka yi zaɓe, aka yi abin da aka yi. Wannan ba sai ya tara mu ba, duka dai an san irin jajircewar da suka yi. Abin da ya sanya na ce yana haddasa rikici a cikin jam'iyya, a nan cikin jiharmu, jam'iyya ta ƙasa ta kafa caretaker committee a matakin jiha waɗanda za su zo su riƙo zuwa wani lokaci wanda za a zo su ƙaddamar da har a kai ga zaɓen da mu yanzu ya kawo mu. Waɗannan mutane, mutane ne da suka zo suka kwatanta adalci, mun tabbatar da adalcinsu, mun yarda da adalcinsu.
Amma su wasu 'yan kiraren mutane da yake su ba jam'iyyar suke so ta ci gaba ba, wani ra'ayi ne nasu na son jagoranci kaɗai suke so na jam'iyya. Jiha suka fahimci haka, har ta kai ga sun kai petition a national level. National ta ce su dawo, aka zo aka zauna aka yi duk dai wannan, duk a tsallake su. Ina so in kwatanta dalilin da ya sanya na ce yana haddasa rikici cikin jam'iyya. Wannan mutumin nan ya jagoranci wasu 'yan kiraren mutane uku, hudu zuwa biyar, suka koma gehe suna ƙalubalantar national, suna ƙalubalantar wannan caretaker committee. Wannan caretaker committee ɗin nan sun yi announcing cewa ga forms a zo a saya. Ku daga nan jiha, daga farko ku da kuka ware, kai ke jagoranta su, kun ce ba ku yarda da jagorancin waɗannan mutane ba, saboda haka ba za ku sai forms ba. Sai da ta kai ƙarshe, ita ƙa'ida ta jam'iyyar mu PDP, yau ga abin da za a yi zuwa kaza, yau ga abin da za a yi zuwa kaza. Ƙa'idar da aka bada zuwa sadda za a sai da fom, ba ku saya ba, kuna yaƙi da jiha, kuna yaƙi da national. Sai da kuka farga cewa an rihe, sai nan kuka dawo, kuka zo duk abubuwan da za ku yi kuka yi, aka zo aka ƙaddamar da zaɓe bisa ga adalci. 'Yan jarida gaba ɗayan ku kuna nan, gaban ku aka yi, gaban ku aka zo local government by local government aka yi jefa ƙuri'a. Leadership na party ya yi emerging by ƙuri'a kamar yadda constitution na jam'iyya ya zayyana. Amma abin mamaki, kai you are distinguished senator, sai ka ƙara komawa baya recently kana zagin waɗannan mutane. To, zagin waɗannan mutanen shine wanda muka kirawo anti-party. Wato ko da mun yahe maka anti-partyn da kai can baya lokacin da aka yi zaɓe, proper election da ya wuce, wanda ya kawo wannan gwamnati bisa wannan mulki, a ta tabbata mun gabatar, mun shaida cewa kun yi anti-party. To, duk da an yi, an zauna, an reconciliation, an koma, sai kuma yanzu a matsayinka na tsohon sanata, a matsayinka na tsohon sakatare na national secretary na wannan jam'iyya, ka koma ka zagi ita uwar jam'iyya, ka zagi mutanen jam'iyya, ka zagi jam'iyya, ka zagi wasu masu girman daraja a jam'iyya. To, wannan anti-party ne, wannan laifi ne na kora, wannan haddasa rikici na jiha laifi ne na kora. Waɗannan abubuwa da muka faɗi guda uku laifi ne na kora. Shi ya sanya ward ɗinka suka ga waɗannan clips ɗin, suka ga ya dace su kirawo ka to order, ka ƙi. Suka rubuto maka query, ka ƙi. Sannan aka suka yi amfani da damar da article na constitution ɗin nan ya ba su na kashi 5 da abin nan, suka suspending ɗinka, suka turo takardai gare mu.